Bi siyami dahar. La u'aqibannaki bi siyami sana faqat. La u'aqibannaki bi siyami sana, fasamahu. O wi ɗemngal am, hande an ƴamantami ko hannanaay ma a ƴama. O wi to wallahi sey to mi elti ma be suumayeere hitaande guda, ban non bo o suumi hitaande go. To an bo hande no a wa'i? A wurti hande a laari, ah, o kam na on debbo waane na? He ha. Rikici ɓe mbaddino go fuu jotta ɓe lorti ɓe jooɗiti na? Mo ƴami ma? Ah, waane kam na Usmanu? Ah, o warti na? Ah, na o dogguno na? Mo ƴami ma? Kay, bandiraaɓe, en ndenta ɗemngal ɗo. Wallahi to a renti ɗemngal ma fa a hisi. To a renti ɗemngal ma a hisi. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama ɗo wi'a, "Man yuridillahu bihi khairan a'anahu ala hifzi lisani." Kala on mo Allah muunyi mo be hayru kam pat, o wallan mo dow rentugo ɗemngal maako. O hisan. Moodiɓɓe woɓɓe ɗo wi'a, "Idha tamma aqlul mar'i qalla kalamuhu, fastayqin bi humqil mar'i in kana muksira." O wi to hakkiilo ɓii tagu hewdi kam, to a taway mo bolinde maako bo famɗay. Ngam man a gasna soynde hakkiilo goɗɗo to haa o ɗuuɗi haala. Imamu Malik, o wi to a yi goɗɗo ɗuuɗi haala, o wi to oɗo o warti debbo. O wi, "Kasratul kalami la tujadu illa fin nisa'i wad du'afa." Ko Imamu Malik wi, o wi ɗuuɗugo haala heɓataako haa ko moye sey rewɓe tan be lafɓe johiiɓe, ɓe anndaa ko huwata. To ngam man, bandiraaɓe, en ndenta ko'e meɗen, en renta ɗemle meɗen, ngam en keɓa en hisa. Duniyaaru fuu jooni kam manti Fulɓe kam, kamɓe ngoni ɓarɓe diina, worɓe, dariiɓe, ngarol. A nana to tagu tefay teegal ma, wi'a ma yahu ruga, ngam o anndi ton ngarol woni. To a yiɗi worɓe, jahu to Fulɓe. To a yiɗi kaza, jahu to. To hande ta min kibina. Wallahi en joga diina meɗen, en laɓɓina, en ndenta ɗemle meɗen ban non no min andirano. Moodiɓɓe ɗon jumparɓe gaazotooɓe, hande min mi dara ko ɗum darnayi yam ma, amma ko mi maɓɓata ragare kam, kanjum on en hakkilana duniya. Shehu Usmanu ɗo wi'a, to a yiɗi nyamdu duniya nyi'e nyiiwa, anni haqqan a haarata haa ndi dilla. Nyi'e nyiiwa kam na a ngoola, a ngoola, a ngoola haa timma a haarata. To ban non duniya woni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا. وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Alhamdulillah. En nani waazu be ɗemngal ardiiɗo jannge Ndire Ndeme, iwayɗo daga jiha Fuunajum, jihar Adamawa, Ustaz Zubair Gire. Allah mawɗo ceniiɗo warjoro mbarjaari, Allah riskina en e huutinirgo ko o wi'i en. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, mai wa'azinmu na gaba shine shugaban wa'azin rigage kuma na jihar Gombe, wanda shine madadin shugaban jange Ndire Ndeme na jihar Gombe, Ustaz Husaini daga Kumo, wanda shine zai zo ya ci gaba da wa'azi. Kafin ya iso, za mu kira Hafiz Husaini Idris daga nan ƙaramar hukumar Toro ya zo ya karanta mana aya ɗaya, biyu, uku, a yi witiri.
Me kake nufi da madadi? Shi ne shugaban jange Ndire na Gombe State, ba madadi ba.
Abinda suke kira a can shugaban wa'azin rigage, mu kuma muna kiran shugaban jange Ndure Ndeme. Amma su a Gombe abinda suke kiransa shugaban rigage. Shi yasa na faɗi wannan kalmar, amma mataimaki ya gyara mu. To alhamdulillah, alaramma Malam Hafiz Husaini Idris yana da ayoyi guda uku witiri saboda lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته، فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأزواجه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, da salati akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da addu'a ta fatan alkhairi wa magabata, shugabanni, iyaye da 'yan uwa, musamman wanda ya kafa wannan alkhairi Sheikh Ismail Idris, da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai haske cikin kabarinsu. Jagoranmu a halin yanzu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, wanda yana Saudi ya tafi aikin umra, Allah ya dawo da shi lafiya, Allah ya taimake shi. Mataimakinsa na biyu wanda ya sauka yanzu, wanda ni na ɗauka tun da an gabatar da shi wa'azi, mu kam ai masu sauraro ne, mun gama kenan, a yi addu'a. To alhamdulillah, da wani irin tsari aka fito da shi kuma sai aka ce mu ma 'yan ƙanana mu zo mu hau. To alhamdulillah, Sheikh Dalha Abubakar, Allah ya saka da alkhairi. Sauran maluma da suka yi wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk da ni da aka gabatar da ni, zan faɗi wata magana, wataƙila ku yi mamaki. Ni ne shugaban wa'azin rugage na jihar Gombe na Fulani, amma ni kuma Babarbare ne uwa da uba. Kun ga wani aiki sai ƙungiyar Izala. In ba haka ba wani zai ce to yanzu wannan fi sabilillahi Babarbare ne kuma a ce shine shugaban rugagen Fulani. To haka Allah ya yi, ya za ka yi? Haka Allah ya yi. A lokacin da na je karatun allo a Maiduguri, lokacin muna ƙanana, sai shi malamin da aka kai ni wajensa Babarbare ne, Gwani Mustapha sunansa, Allah ya ji kansa, ya rasu. Sai ya ce na karanta babbaƙu, na ce na karanta. Ya ce da wani yare? Na ce da Filatanci. Ya ce to ai ba zai yi ba, sai na karanta da Barbaci. Na ce a da Barbaci? Ya ce ƙwarai kuwa, sai na karanta da Barbaci. Ni kuma na lokacin na karanta wannan babbaƙu ɗin da Filatanci. Wataƙila wani zai ce, ah, to malam ka ce kai Babarbare ne kuma aka ka karanta babbaƙu da Filatanci? Amma da Filatanci na karanta. Be sini mimar ra alifi lam lamu hasa keri alifi lamu arre habalul mimi nunar ra, har zuwa ƙarshe. Ya ce sai na koma na karanta da Barbaci. Wataƙila akwai Bare-bari a nan za su ce, ah, to yanzu malam ka taɓa karanta baƙi ɗin da Barbaci? Ƙwarai kuwa. Ba sin mim ara, aliyu lam lam haƙuri, aliyu lam ra haƙuri, aliyu lam ra haƙuri, ban baye aliyu lamtandi, lan laye latandi, an aliyu latandi, man miye latandi. Zaka na karanta. To alhamdulillah, da yake shugabanmu na ƙasa, mataimakin shugaban malamai, ya yi wani bayani, Allah ya saka masa da alkhairi. Gaskiya wannan magana ta ratsa ni ƙwarai da gaske. Baƙin ciki ne, abun damuwa ne. Saboda haka wannan wa'azi na rugage da muka zo ƙarƙashin shi Sheikh Ardo Mamuda, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna jan hankalin 'yan uwanmu Fulani. Yanzu wannan abubuwa da aka fito da shi na ƙin Fulani da ma sauran yaren ma gaba ɗaya, a musulunci ne ake ƙi, ba wai Fulani ake ƙi ba. Musulunci ake gaba da shi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu Hausawan da Bare-barin da Fulanin da ma sauran yaren duniya gaba ɗaya na musulunci.
Mu lura da abin da Allah madaukakin sarki ke faɗa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Na'am.
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Na'am.
فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku musulmi ku yi riƙo ga igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba. Kada wani ya ce ni wane ne, kada wani ya ce ni wane ne, gaba ɗayan ku ku riƙe, ku yi riƙo ga igiyar Allah, shine kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Idan da akwai wani wanda zai ce shi zai bugi ƙirji ce shi yare kaza ne, saboda wannan yaren zai alfahari, da ya kamata a ce Balarabe ne. Balarabe tunda shi da harshensa ne Alkur'ani ma ya sauka gaba ɗaya. Amma ku duba Larabawa nawa, Larabawa ne fiwa Larabawa dangin Annabi ma sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ambace su ‘yan wuta ne su saboda ba su bi Allah ba. Ga misali, lokacin da Allah ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce masa, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka na kusa, ‘yan uwanka, jininka, ka gargaɗe su, kai musu wa'azi. Sai Annabi ya tara ‘yan uwansa gaba ɗaya, a cikin akwai baffanunsa ma, ina Abi Talib baffansa ne, irin su Abu Abdullahi, Abi Lahab baffansa ne. Annabi ya tara su gaba ɗaya ce, zan muku wani tambaya. Yanzu idan na ce muku akwai waɗansu mayaƙa za su fito daga gabar da dutsen, za su zo su yaƙe ku, za ku yadda da ni ko ba za ku yadda ba? Larabawan gaba ɗaya suka ce, za mu yadda ya Rasulallah ko ya Muhammadu, tunda lokacin bai faɗa musu me yake nufi ba. Ya ce, to ni Allah ya aiko ni, ni daga yau ɗin nan ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. Inni rasulullahi ilaikum jami'an. Buɗan bakin Abi Lahab baffansa ne, sai ya ce, ali haza jama'atana ya Muhammad, tabban laka. Yanzu saboda wannan magana ka tara mu, tir da kai. Ma'ana Allah wadare da kai, ya faɗa wa Annabi wannan magana. Shi kuma yana babban annabi ne ko Balarabe ne, Baƙuraishe. Amma da Allah ta tashi mai da martani, sai Allah ya ce, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab.
سيصلى نارا ذات لهب.
Na'am.
وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد.
Allah madaukakin sarki ya ce, tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Hannayen Abi Lahabin sun halaka kuma shi ma ya halaka. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Abin da ya tara na dukiya da dangi da menene bai amfane shi da komai ba, inji Allah. Sayasla naran zata lahab, zai shiga wuta da sannu, zai shiga wuta da shi da ainihi wato zata lahab, wuta mai furuwa, wa mar'atuhu hammalatal hatab, da shi da matarsa ma'abociyar kormoto ko annamimanci da sauransu. Allah da za su shiga wuta. To a nan ina ma'anan shi Balarabe ne, ina ma'anan shi kabilansa Baƙuraishe ne, ya yi masa amfani? Bai masa amfani ba. Saboda haka ashe kenan babu wani alfahari da za mu yi da wani dangantaka ko wani kabilanci ko wani yare. Alfaharin da za mu yi kawai alfaharin da addinin Musulunci. Ni musulmi ne mai imani, to alhamdulillah ne sai kai alfahari, amma kar ka ce ni kaza ne, ni kabila kaza ne, na fi kabila kaza, na fi, a'a, babu wanda ya fi wani. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Na'am.
إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce, ya ku mutane, mutanen duniya gaba ɗaya, inna khalaqnakum, Allah ce mu ne muka halitta ku. Malamai suka ce inna ɗin nan da Allah ya ambaci kansa da wato nunul jam'i, wani zai ce to Allah shi da waye ne, ba shi ɗaya ba ne? Eh, shi ɗayan ne, amma ya kira kansa da wannan nun na jam'i din saboda girma da ɗaukaka da yake da shi. Wani ma ɗan adam ma yakan sai ta girma ya ce ya ambaci kansa da jam'i, balle Allah. Da yawa za ka ga mutum wani zai zo yana magana sai ya ce maka, mu ne muka za mu muku kaza. Misali masu gwamnati wanda suke da irin mulki na gwamnati, wani zai ce maka za mu muku kaza, kuma shi ɗaya ne ke magana. Ko kuma ba ma wannan ba ma, wataƙila wannan dogon abin nan ne. Idan kana so ka ga jam'i na ban mamaki, ka je ka samu mutum mai mata ɗaya. Idan zai aiki yaro gidansa wajen matar, sai ce ka je ka ce musu. Shi yaron in bai sani ba zai ɗauka zai je ga matan suna tare suna da yawa, ko huɗu ne ko uku ne.
Sai ya je sai ya samu ƙwaya ɗaya ce tana zaune kan kujera kuta ita ɗaya, amma kuma da jam'i ya kira ta. Wannan ana kiransa nunu tazim, ana kira wato nun ɗin nuna na girmamawa. In ɗan adam ma zai iya ƙasaita kira kansa da jam'i, ballantana Allah. Allah ya ce inna khalaqnakum, mu ne muka halitta ku, min zakarin wa unsa, daga namiji da mace, shine Hawwa'u da Nabi Adam da matarsa Hawwa'u. Min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, muka sanya ku yanki yanki, kabilu daban-daban don ku san juna, inji Allah. La litafakaru, ba don ku yi alfahari ba. Kar wani ya ce ni wane ne, ni kaza ne, ni kaza ne. Kar ku yi alfahari. Allah ce inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi ku kima, ya fi ku daraja a wajen Allah, shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Saboda haka ashe kenan ba a wajen kabilanci na girma yake ko ya wajen yare ba. Sannan maganar da nake son faɗa kafin ni ma in tsaya shine maganar da malam ya faɗa ɗazu. Yahudawa duk inda suke a duniya sun sa mu a gaba, suna shirya mana makirci da makida. Yanzu kwanan nan suka faɗi wata magana, suka ce wai kashe-kashen da ake a Najeriya, wai ai Kiristoci ake kashewa. Ban sani ba ko ni kaɗai na ji wannan magana ko ni ma ya ji. To gaskiya ne? Wannan maganan gaskiya ne? Ai ba gaskiya ba ne, amma saboda mai? Saboda suna so su cinna wata fitina a ƙasar nan ta Najeriya. An same mu gidadawa mafi yawa, wai an zo aka faɗi magana sai mu wai haka, sai mu ɗauka mu ce haka ne. Alhali ko ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Sau nawa ake zuwa masallaci a ce an je an yi abin nan kidnapping a masallaci, ko an je an kakkashe mutane a masallaci sau nawa? Amma wai arne a ƙasar nan saboda rashin kunya sai ce wai arna ake kashewa. Za sa wa Najeriya takunkumi saboda Najeriya wato 'yan ta'adda sun yawa, kuma 'yan ta'adda wai suna kashe arna ba musulmi ba. Wannan magana gaskiya ce? Ba gaskiya ba ce. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allah ya ce nasara da yahudu ba za su taɓa yarda da addinin ku sai dai za ku bar musuluncin ku koma akan addinin su. To za mu bar musulunci mu koma akan addinin su ne? Ba za mu bari ba. Saboda haka jama'a, wannan kwamiti namu, wannan ko kuma wannan kwamiti da aka kira mu ƙarƙashin shi Malam Ardo, muka zo muka yi wannan wa'azi, kuma muna a sauran jihohi, mu sha ɗamara yadda Malam Ɗalha, mataimakin shugaban malamai, ya faɗa. Wato akwai ƙalubale a gabanmu tsakani da Allah. Ya kamata mu bi mu koyar da mutane, mu yi wa'azi, mu aini wato mu raba aini wato aya da tsakuwa. In ba haka ba, al'amarin ƙasar abin fa ya kai inda zai kai. Allah ya kare mu, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana haɗin kai akan gaskiya. Allah ya dawo da malam lafiya daga Saudi. Allah ya ɗora ma kan daidai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhamdulillah, anu inda dubto. Mun saurari wa'azi daga bakin shugaban kwamitin Jange Ndire Ndeme na jihar Gombe, Malam Usaini, Ustaz Usaini Kumo. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi kyakkyawan sakayya. To alhamdulillah, wanda zai zo ya ci gaba da wa'azi a yanzu shine mataimakin shugaban Jange Dire Ndeme na ɗaya, Sheikh Isa Adam Baffa, wanda insha Allah kafin ya iso za mu kira Alaramma Sa'idu Muhammad daga can yamma Laddiga, Babban Gari, jihar Kaduna a Najeriya, zai zo ya karanta mana shi ma aya 1 zuwa 2, 3, ya yi witiri lura da lokaci. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله.